A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yan uwaye musulmai gidan duniya duk baki dai. Ba shakka ni ne dan makarantanku kuma masoyinku, Takalmin Shehu Ibrahim a kasa nan America, insha Allah. Kamar yadda muka doki alkawali, insha Allah, yau mai martaba, mai daraja, shahararren mutum, bawan Allah, harif da ya shahara duniya an sansa, ba shi na yi dogon surutu ba. Alshak Imam Muhammad Arz da aka fi sani abin ganga Arzi, shi da kanshi kuma kara bayani sosai.
Muhammad Nuru Muhammad Arzi.
Na'am, za a shayar da mu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, za mu na maulidin Annabi. Wallahi shehu, ba mu kai mu gayyace ka kuma ka tausaya muna ka zo ba, mun gode ƙwarai. Allah saka, Allah biya, Allah kare lafiya, Allah kare ɗaukaka, Allah kare haske da taraki. Ba zan sawaita surutu ba, bayan Allah faje ya saura ga shehunmu a cikin girmamawa, a cikin darajar ba mu kai mu sa alkabba da hula gaban shehunmu ba, mu gawaye ne gaban shanunmu. Fili ya saura ma shehunmu zai shayar da mu Annabi Muhammadu. Wane ne Annabi Muhammadu? Maulidin Annabi, insha Allah. Tafaddal ya shek, duniya na jin kai shehu, insha Allah.
Yawa, ‘yan uwa masu kallon mu da sauraron mu a dukkan faɗin duniya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Amin wa alaikum salam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. حسبنا الله ونعم الوكيل. Bayan haka muna ƙara gode wa Allah madaukakin sarki wanda ya samar da mu, ya raya mu, ya ba mu lafiya, ya nuna mana wannan lokaci mai albarka a wannan TV mai suna Takalmin Shehu Ibrahim. Yau muna 8 ga watan Rabi'ul Awwal, hijira 1445, daidai da 23 ga watan tara, miladiya 2023. Yau muna tare da ‘yan uwa jama'ar musulmi a faɗin duniya domin ƙara taya murna da ƙara nuna godiya da farin ciki da baiwar da Allah ya maɗaukakin sarki ya yi mana da samuwar shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallama a irin wannan wata mai albarka. Watan Rabiul Awwal wata ne da al'ummar duniya suke ƙara bayyana farin ciki da godiya ga Allah maɗaukakin sarki wanda ya yi mana baiwa mai tarin yawa ta samuwar shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Shi yasa manya da yara, maza da mata, shugabanni na duniya, attajirai, masu mulki, sarakuna, har ma na gani a cikin wannan TV na Takalmin Shehu Ibrahim, na ga ɗan sanda ma a Amerika ya nuna farin cikinsa da godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya yi mana baiwa da samuwar shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallama. Wannan Abu ne akan tafarki mai kyau. Idan ka ga an yi wani abu wanda ba daidai ba a ciki, to shine ba daidai din ba. Amma in dai an yi abubuwan da shari'a ta ce a yi, to in Allah ya yarda za a samu alkhairi na soyayyar shugaba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda Malam Ibn Taymiyyah ma da kansa shi ma ya faɗa cewa in dai wannan abin da ake yi na karatuttukan Alƙur'ani da hadisai da faɗa sira tarihi na shugaba Annabi Muhammad sallallahu alaihi masu yi, in dai kamar yadda suka faɗa cewa dan ƙaunar Annabi Muhammad ake yi, to ya ce shi ba shi da mabauɗar cewa ba za a samu lada ba. A lallai yana cewa za a samu lada da yin wannan abu. Wannan yana nan a cikin rubuce-rubucensa, in an duba za a gani. Saboda haka ‘yan uwa jama'ar musulmi, akan wannan nake cewa ina taya kaina murna, ina taya shugabanni na duniya murna, ina taya ‘yan uwa murna baki ɗaya da wannan zama namu na bayyana farin ciki da ƙara nuna karsashi da nishaɗi da jin daɗi da Allah Maɗaukakin sarki ya mana baiwa da sabuwar shugaba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah ya faɗa a cikin Alƙur'ani mai girma, qul bi fadlillahi wa bi rahmati fa bi dhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un. Ma'anar wannan aya, qul ya Rasulullahi, ga ya musu, ga yawa al'ummarka, manya da yara, maza da mata, kowa da kowa, gaya musu, falyafrahu, su yi farin ciki, su nuna nishaɗi da karsashi da murna, bi fadlillahi, idan Allah madaukakin sarki ya yi musu wata baiwa, in ya yi musu wata fadala. Gaya musu ya Rasulallah, falyafrahu, su yi farin ciki, su nuna murna, bi fadlillahi, da fadalar Allah idan ya yi musu. Yin wannan murnar da farin ciki da baiwar da Allah ya yi musu, huwa khairun mimma yajma'un, shi ya fi alkhairi daga dukkan abin da suke tarawa. Qul, gaya musu ya Rasulallah, falyafrahu, su yi farin ciki, bi rahmatihi, da rahamar Allah subhanahu wa ta'ala idan ya yi musu ita. Yin wannan farin ciki da murna da ramar Allah idan ya yi wa bayansa, wannan abin huwa khairun mimma yajma'un, shi ya fi alkhairi daga dukkan abin da suke tarawa. Wannan aya kamar yadda aka ji ta ɗin nan, idan an duba ɗaya daga cikin manya-manyan malaman duniya, khadimin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mai hidima a ilimi a Makka da Madina, kuma jikan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, as-Sayyid Muhammad bin Alawi, a cikin rubuce-rubucensa da yayi sai ya kawo cewa wannan aya idan aka kalle ta tsayi, Allah ya ce manzon Allah ya gaya wa jama'a baki ɗaya, falyafrahu, su yi farin ciki, su nuna murna da karsashi da jin daɗi da nishaɗi, bi fadlillahi, idan Allah ya yi musu fadala. Shehu Muhammad bin Alawi ya ce Malam Abdullahi dan Abbas, babban sahabin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda yayi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam hidima ta kai masa ruwa ban ɗaki, ya ji daɗi, ya yi ji daɗi, ya yi masa addu'a, Allahumma faqihu fi dini wa allimhu tawila. Wannan yaro da ya kawo min ruwa ban ɗaki, Allah ka bashi sanin fasara Alqur'ani, Allah ka bashi sanin addinin musulunci. Wannan abin da yayi ya ji daɗi, ya masa addu'a. To Malam Abdullahi dan Abbas sai ya fassara, Sayyid Muhammad Alawi, Muhammad bin Alawi, sai ya ce Malam Abdullahi dan Abbas ya fassara wannan ayar fadlullahi ɗin nan, ya ce idan Allah ya yi muku fadala ya ba ku ilimi, to ku yi murna, ku nuna jin daɗi da karsashi da wannan baiwar da Allah ya yi muku ta samun ainihin ilimi. Falyafrahu, sai farin ciki bi fadlillahi, da fadlar Allah idan ya musu. Yace fadlullahi ilimi, idan Allah ya baka ilimi, ko ya baiwa ɗanka ilimi, ko ya baiwa ƴarka ilimi, ko ya baiwa wani naka ilimi, ko ya baka ilimin kai kanka, babu laifi ka yi wani abu na motsi na nuna murna da farin ciki da godiya ga Allah subhanahu wataala saboda ya maka wannan baiwar. Sai ya ce an duba cikin Ad-Durrul Mansur fi tafsir bil Ma'thur, Imam Suyuti ya fassara wannan abun, ya kawo wannan maganar, ya ce Mala Abdullahi dan Abbas sai ya ce fadlullahi, in Allah ya baka ilimi, in Allah ya baka ilimi to ka nuna farin ciki da godiya ga Allah. Ya ce ba wai da haka ya fassara kurin baraka ba, sai ya ce wa allamaka ma lam takun ta'lam wa kana fadlullahi alayka azima. Yana magana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa allamaka ma lam takun ta'lam, Allah ya sanar da kai abin da da baka sani ba na ilimi ya Rasulullah, wa kana fadlullahi alayka azima. Wannan ya zama fadala mai girma a gare ka. Saboda haka ya nuna in Allah ya baka fadala ta ilimi to ka gode wa Allah, ka nuna nishadi, ka nuna karsashi, ka yi farin ciki. Shi yasa in aka kalli wannan ainihin wato aya, to an ba mu cewa mu yi farin ciki idan an yi mana wata baiwa, in an mana wata fadala ta ilimi. Wallama kama lam takun ta'lamu kana fadlullahi alayka azima, cewa ainihin mu yi godiya. Shi yasa yana nan a cikin ainihin wato littattafai, Malam Mujahid almajirin Malam Abdullahi dan Abbas ne, ya yi bayanin cewa an rawaito daga Anas dan Malik, Allah ya ƙara yarda da shi, babban sahabin na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, shi ya kasance idza khatama alqur'ana, idan ya saukar alqur'ani mai girma, jama'a ahlahu, sai ya taro mutanen gidansa, wa waladahu, da 'ya'yansa, sai ya tara su, sai su yi murna, su yi addu'a, a roƙi Allah subhanahu wataala alkhairai saboda wannan fadalar da Allah ya yi ta samun alqur'ani. Shine uwar ilimi, uban ilimi gaba ɗaya. Sannan cewa wa biramati qul, ga masa ya Rasulullah, falyafrahu, sai farin ciki biramati, da samun rahamar Allah. Idan Allah ya muku rahama, ku nuna farin ciki, ku yi godiya, ku yi karsashi, ku nuna nishadi. Huwa khairun mimma yajma'un. Malam Muhammad bin Alawi sai ce Malam Abdullahi dan Abbas, sahabin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sai fassara rahmatullahi a nan samuwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka ku nuna farin ciki da godiya da murna saboda samuwar shugaba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Ya yan uwa, wannan mu akan wannan muke taro da ƴaƴanmu da matanmu da jikokinmu da ɗalibanmu da maƙota da masoya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, muke yin Maulidin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da wannan niyya. Muna godewa Allah ya mana baiwa, ya ba mu ilimi ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kuma ya yi mana baiwa da shi kansa samuwarsa, shine rahmatullahi. Sai Malam Abdullahi dan Abbas sai fassara wannan ayar cewa wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, ba mu aiko ka ba ya Rasulullah sai domin jin kai ga halitta baki ɗaya. Shi kuma annabin da ya zo fassara wannan aya sai ya ce inna ma ana rahmatullahi almuhdatu, ni fa ni ne rahamar Allah wacce Allah ya muku baiwa da ita. Ni ne rahamar Allah wacce Allah ya muku baiwa da ita. Ashe kun baka gane ba, Alqur'ani sai ya ce laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Hakika manzo ya zo muku min anfusikum, daga jikinku, daga kawunanku, ba daga dabbobi aka turo shi ba, ba daga mala'iku aka turo shi ba, ba daga tsuntsaye aka turo shi ba, oh, min anfusikum, daga jikinku, mutum ne, mutum ne da sifata mutane aka aiko shi. Azizun alaihi ma anittum, duk abin da zai sa ku shiga wahala manzon Allah ba jin daɗin wannan abu. Harisun alaikum, amma mai tsananin kwaɗayi a gare ku da samun alkhairi.
Bil mu'minina ra'ufun rahimun, kuma mai tsabar tausayi, tsabar jin kai ga ainihin mu'minai. Saboda haka akan wannan, kul bi fadlillahi wa bi rahmati fa bi dhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un. Akan wannan yana daga dalilan da muke haɗuwa mu yi Maulidin Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama a wajen a karanta Alqur'ani, a karanta hadisai, a karanta tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, a yi yabansa, a yi sadaka, a yi kyauta, a ciyar, a shayar, a je a ziyarci yan uwa. Wannan duk abubuwa ne da manzon Allah ya zo. Idan wani mugu ya je wajen maulidi ya yi wani abu wanda ba daidai ba, dama ba daidai yake ba shi a kan kansa. Ba za a yi mamaki ba dan ya je wajen wani alkhairi sai ya yi wani abu ba daidai ba, tunda dama shi ba dan daidai ba ne, ya je ko ina zai iya zuwa ya yi ba daidai ba. A ba mun gani a masallaci ma ana zuwa sai a waye gari mutum ya zo sallah sai a ce wai an sace takalma, an sace takalma. Dan Allah, an gina masallaci dan a zo a sace takalma? Na gani kuma na ji labari a makabarta ma an je binne wani, sai wani bawan Allah ya shiga cikin kabari domin gyarawa, domin haka, domin kwaso ƙasa, sai ya miƙo agogonsa a riƙe masa. Agogo ya miƙo a riƙe masa, ya ci gaba da aiki, aka karɓa da aka riƙe. Amma da aka gama binne wannan gawar, bayan mutumin ya fito, aka nemi wa aka waya agogon nan aka rasa. Dan Allah, an yi wajen kabari dan aje a irin wannan aikin? Saboda haka ƴan uwa, wajen maulidi waje ne na alkhairi, waje ne na alheri, waje ne na alheri. Saboda haka babu ainihin damuwa, mu haɗu mu yi waɗannan ayyuka na alkhairi. An ji hujjar mu ta maulidi ɗaya. Wannan kuma ka iya faɗar kishiyar wannan, ba ruwana da kai. Ka iya faɗar baka yadda ba, oh to a to dama ai ba dole da abin da aka faɗa sai ka yadda ba. Kai ma an ka faɗa dole a yadda, kai ma an ka faɗa ba dole ne a yadda ba. Amma ni na san miliyoyin dubunnai za su yadda da wannan magana da na yi. Duk wanda ya riƙe ɓarɓashin imani a zuciyarsa zai yarda da wannan dalilin namu. Na ɗaya kenan. Dalilin mu na biyu a wajen yin Maulidin Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa kullan naqussu alayka min anba'ir rusuli ma nuthabbitu bihi fu'adak. Ya Rasulullah, duk labaran da muke baka na manzanni, labaran nan da muke baka na manzanni tun daga annabi Nuhu har zuwa ainihin annabi Isa, duk abin da muke baka labaransu, sun yi kaza, sun yi kaza, an yi musu kaza, sun yi haƙuri, sun yi juriya, muna baka waɗannan labaran ne ma nusabbitu bihi fu'adak, abin da za mu ƙara nitsar da zuciyarka nitsatsiya da wannan labarin nasu. Dama zuciyar manzo Allah nitsatsiya ce, amma kogi ba kin daɗi. Zuciyarsa nitsatsiya ce, amma kogi ba kin daɗi. In an bashi da an musguna masa, an bata masa, an keta alfarmarsa, an taɓa shi, an taɓa jama'arsa, sai a bashi labarin annabi Nuhu. Ya haƙuri ya Rasulullah, annabi Nuhu shekara 950 yayi yana kira, amma ana musguna masa, ana cuskuna masa, bai daina ba. Kai ma ka ci gaba. To da haka manzo Allah ya ci gaba. Ana nan, ana nan, yana yi, yana yi, sai a jefe shi, a bata shi, a keta alfarmarsa, sai Allah ya bashi kissar Annabi Ibrahim ala nabiyina wa alaihi salatu wassalam. Irin gwagwarmayar da aka sha, har ɗaukarsa aka yi a jefa shi a wutar a ƙona shi. Allah ya hana wutar yin tasiri. Kulna ya na rukuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Albarkar sirrin annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da yake cikin Annabi Ibrahim, ba a baiwa wuta dama ta yi ƙuna ba. Dama Allah shine mai yi. In ka ga wai wuka ta yanka, Allah ne ba ta damar. In ka ga wuta ta yi ƙuna, Allah ne ba ta damar. In ka ga abinci ya ƙosar, Allah ne ba shi damar. In ka ga ruwa ya ƙosar da ƙishirwa, Allah ne ba shi damar. In ka ga wani mutum ya kamu da rashin lafiya, aka ba shi wani magani ya sha ya warke, Allah ne ya sa sirrin warakar a cikin wannan ainihin maganin. Amma hakikar mai warkarwa shine Allah subhanahu wa ta'ala. Duk almajirin Shehu Ibrahim Nyass, duk almajirin Shehu Tijjani, duk almajirin malamanmu, iyayenmu da wannan yayi imani, ba wanda yake ɗaukar cewa Shehu yana warkarwa. In kaga wani yayi wannan, watakila ami ne, shi kuma ami ba a hukunci da ainihin abin da yayi akan keɓantattun mutane.
Saboda haka wannan Shehu Ibrahim Nyass, Allah ya ƙara yarda da shi, a wannan aya, wa kullan naqussu alayka min anba'ir rusuli ma nusabbitu bi fu'adak, wannan ayar sai ainihin wato Shehu Ibrahim ya ce to dai za a baiwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama kissar annabawa da kissar manzanni waɗanda suka gabata, zuciyarsa nutsatsiya ta ƙara samun nutsuwa, ya ji daɗi, ya ƙara jin daɗi, ya ci gaba da aiki. Ya ce to ai mu ne mafi cancantar mu zauna da 'ya'yanmu da matanmu da ƙannunmu da yayyunmu da almajiranmu da masoyanmu gabas da yamma, kudu da arewa, kamar yadda yake ake haɗuwa a Kaula ɗin nan, ba don kowa ba, don nuna farin ciki da murna da samuwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. To ya ce mu ne mafi cancantar mu zauna mu karanta kissoshin shugaba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama domin mu ƙara samun nutsuwa a cikin zukatan. Duk wanda yake maulidi don wannan yake yi, da shi da 'ya'yansa ne, da almajiransa ne, da ɗalibansa, da maƙota, da masoya. Wallahi ba wanda yake yin maulidi don wani abu daban, a don ƙaunar shugaba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ya yadda ko kar ya yadda, ni ba abin da mun kai, ni ba dan ma shi nake yi ba, ina yi ne domin ƴaƴana da jikokina na jiki da na ruhi da ɗalibai waɗanda ainihin watakila wani ya zo ya jefa masa wata shakka a harkar maulidi, ni dan su nake ba da wannan karatun. Amma babu laifi idan wani wanda da yana kin maulidi sai kuma ya ji wannan maganar sai ce kai wallahi da shi ai bai gane ba, da ana ce masa maulidi dan kaza kaza, sai ya dawo. Kaga ai riba kafa, riba kafa ce. Mun gode wa Allah. La an yahdi Allahu bika rajulan wahidan khairul laka min humrin na'am. Allah ya shiryar da mutum ɗaya ta dalilin ka ya Ali, yaji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya fa alkhairi a gare ka daga ainihin ka mallaki manyan manyan jajayen raƙuma wanda su ne babbar dukiya ta ainihin Larabawa. Kamar yanzu ka ce kana da cip cip irin manyan manyan motocin nan da ake cewa na miliyan 30 30, miliyan 40 40, miliyan 150, waɗanda ɗin nan an shiga komai akwai. To kamar ka ce ka mallaki irin wannan guda 100, mutum ɗaya ya hau tafarki madaidaici ta hanyar ka ya fi wancan abin da gaba ɗaya. To haka muna yaɗa wannan abun a duniya ta yanayin wato wannan hanya ta sadarwa. Muna fatan Allah subhanahu wataala mu ya tabbatar da mu, Allah ya shiryar da wanda da yake da ɗan ƙaiƙayi a harkar maulidi. Allah subhanahu wataala ya nuna masa cewa a maulidin nan kai dai innamal a'malu binniyat, dukkan ayyuka ba za ta fada sai da niyoyi. A ana gaba ta wala ɗanka wanda ba shi da tabbas, ƴarka da ka haifa wanda ba tabbas, ko ya zama ɗan daba, ko ya zama ɓarawo, ko ya zama ɗan 419, ƴarka ko ta zama ainihin muguwa, ko ta zama, ko ta zama, ko ta zama, bai yiwa ma karo ce. Amma shari'a ta ba da dama in aka haifan maka ita ko aka haifan maka wannan yaron, ka yi farin ciki tun daga ranar haihuwarsa kwana 7, cikon ma kwana 7 aka ce ka yanka rago ko ka yanka tinkiya ko ka yanka dabbobi don murna da abin da Allah ya maka na baiwar samuwar wannan yaron. Ɗanka da ba shi da tabbas aka ce ka yi yanka, ka yi abinci, ka yi walima, har da sunan walima dina nan a cikin, ka duba Tuhfatul Mawdud fi Ahkamil Maulud na Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, almajir Malam Ibn Taymiyyah, ya kawo abin haihuwa wanda bai kama kafar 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 darajar Annabi Muhammad ba sallallahu alaihi wasallam. Aka ce in aka haife shi a yi murna, a gode wa Allah subhanahu wataala. Bare Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanda ya fi tabbas tabbas, ya fi tabbas tabbas. Duk wani wanda yake jin tabbas, to Annabi Muhammad ya fi shi. Aka ce muna murna saboda samuwarsa. Ana ga tawala kana kallon da me muke yi, ba ya rage naka ba kai. Mu ta mahaukaci wai ya faɗa rijiya ana kicikicin a ɗauko shi, ce wala kan ku nake ji, mu muna nan wankan mu muke kurin ana, mu muna nan muna ta abin mu harkar mu ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Wannan dalilin mu na bi kenan yan uwa. Dalilin na uku, an rawaito Abu Qatada ya tambaya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama, ya Rasulullah, wai azumin na ranar Litinin na nafila da ake yi, wai me matsayin sa ne? Me matsayin sa ne? Sai ya ce kana tambayar azumin ranar Litinin? Ya ce eh. Ya ce yawmun fihi wulidtu, rana ce rannan aka haife ni, wa fihi unzila alayya, a wannan rana aka fara yi min wahayi, Wannan rana Alqur'ani ya fara sauka, saboda haka tana da girma a wajena, shi yasa nake yin azumi a ciki. Ina cewa kuma a yi azumi. Ya ƴan uwa, idan ka wari kai murnarka da haihuwar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, azumi za ka yi, yayi. Murnarka da haihuwar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kai karatun Qur'ani za ka yi, yayi. Murnarka da haihuwar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, samuwar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, godiya da zaka ƙara yi wa Allah, ka zauna ka faɗi tarihinsa. Murnarka ka ɗinka riguna ka bai mutane, murnarka ka dafa abinci ka bai mutane, murnarka ka kawo ruwa ka bai mutane, murnarka ka yi duk abin da kake gani za ka iya na alkhairi. Wa fa'alul khaira, ku aikata alkhairi. Allah haka ya faɗa Qur'ani. A baiwa yan uwa abinci ko abin sha ko turare ko duk waɗannan abubuwan, dan Allah ba alkhairi ba ne? Kai kwakwalwarka doɗaɗɗiya kake kallon ba alheri ba ne? Ya rage naka. Da yan uwa, akalla waɗannan dalilan guda uku, to muna ɗaukan su dalili na mu yi maulidin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Shi yasa shi Ibrahim Yas, Allah ya kare yadda da shi, da watan ya kama yana cewa: marhaban hani ali Ibrahima la hilaluhu hilalun badalin nazirina jamaluhu hilalu rabi'in fi ja'a Muhammadun fatamma lana al-bushra wa amma nawaluhu li afdali ardin halla afdalu mursalin bi afdali yawmin fastabana kamaluhu alayhi salatu llahi summa salamuhu mata laha min fawqi samai hilaluhu. Shi Ibrahim Yas, Allah ya kare yadda da shi, da zaran watan ya kama yakan yawan maimaita waɗannan baitoci. Mu ma muna yawan maimaita waɗannan baitoci. Hani Ali Ibrahima yana cewa murna ta tabbata, farin ciki ya tabbata ga Ibrahim Yas. Laha hilaluhu, wannan jinjirin watan nasa na Rabiul Awwal na farin ciki dai wannan laha ya walƙa, ya bullo, haskensa ya bullo. Hilalu jinjirin wata ne, badalin nazirina jamaluhu, jinjirin wata ne wanda jamaluhu haskensa ya bayyana lin nazirina ga masu kallonsa. Yace hilalu rabi'in, watan jinjirin watan Rabi'ul Awwal, ja'a fihi ja'a Muhammadu, a cikin sa ne Annabi Muhammad ya zo sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Fatamma lana al-bushra, sai bishara ta tabbata a gare mu, wa amma nawaluhu, alkhairan da ake samu na jin tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin wannan watan, amma sai ya gabe kowa da kowa, ko ka je wajen maulidin ko baka je ba, ko kana so ko baka so, sai an aiko ma da saƙon Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sai an aiko maka da wani alheri nasa, sai ka ji, ko ba komai zaka ji an ce Annabi Muhammad za a yi sallallahu alaihi wasallama. Kai ma ko da ba ka san maulidin ba, ka san lokacin kai ma da zaka ce sallallahu alaihi wasallama ba, an samu ladanka. Shine amma nawaluhu wa amma nawaluhu, alkhairin sa yayi ko ina da ko ina. Li afdali ardin halla afdalu mursalin bi afdali yawmin fastabana kamaluhu. Ya sauka a mafificiyar ƙasa Makka. Halla afdalu mursalin, a cikin sa ne mafificin manzo ya sauka. Bi afdali yawmin, a rana mafi alheri, ranar Litinin. Fastabana kamaluhu, sai cikarsa ta cika ta bayyana. Alaihi salatu lillahi summa salamu, kiran Allah da amincin Allah tabbata bisa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Matala min baki sama'i hilal, duk lokacin da wannan jinjirin watan ya warka a sararin sama. To kasan bangali ni ma nakan dan taba yabo, nakan dan taba waƙoƙi, baitoci ni ma nakan yi. Kurum da na ji Shehu Ibrahim yayi wannan kurin, kai ka ce dama ɗansa ne na ruhi. Kurin sai na ji nima wasu sun zo mun baitocin, sai na ji wasu sun zo mun nema, ga sunan nima zan karanta su a duniya. Abin da nake cewa, hani allana ya ma'ashar lahubbi innana atana hilalun ja'ana bi Muhammad. Hani allana, farin ciki ya tabbata gare mu, ya ma'ashar lahubbi, ya jama'ar soyayya, ya jama'ar soyayya. Wato ma'asharu da lugar Larabci aka ce ma'asharu, abin da ake nufi ma'asharu, wasu mutane waɗanda suka taru a waje guda suke yin abu.
Assalamu alaikum, insha Allah malam zai zo, ya samu da malam na zuwa, ku yi hakuri, insha Allah ku yi hakuri.
Wata ya zo mana da Annabi Muhammadi, wanda ya zo mana da shugaban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Nace hilalun ata bil Mustafa khaira mursalin anara lana dunya bi khairin umahad.
Shehu, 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 ya hakuri, kaman ka dan kat kadan a kuma soma, ya hakuri a soma kaman ka gunce.
Nace hilalun jinjirin wata ne.
Da ka soma baiti ke dan goce a kuma soma. Shehu, ya hakuri, ya kamata mu ji baiti sosai.
To hani allana, hani allana, na ce da na ji Shehu Ibrahim yayi waɗancan baitoci, ni ma sai na yi na ɗora a kan irin yadda yayi. Na ce hani allana ya ma'ashar lahubbi innana atana hilalun ja'ana bi Muhammadi. Hani allana, farin ciki ya tabbata a gare mu, ya ma'ashar lahubbi, ya jama'ar soyayya, innana, hakika mu, atana hilalun, wani jinjirin wata ya zo mana, ja'ana bi Muhammadin, wanda ya zo mana da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, shine hilalu Rabi'ul Awwal. Nace hilalun ata bil Mustafa khair mursalin, jinjirin wata ne wanda ya zo mana da abin zaɓi mafificin manzanni, anara lana duniya, wanda ya haskaka mana duniya, bi nurin mumahadi, da wani irin haske abin shirin fadawa a duniya gaba ɗaya. Bil aksi nawa Muhammadi. Nace ushariku kullan, ina taya kowa farin ciki da samuwar Annabi Ahmad. O azillazi bil aksi nahwa Muhammadi, ina yi wa wanda shi ba farin ciki yake da irin wannan lokacin ba, an gane ko, to ina yi masa ta'aziyya. Wanda baya farin ciki da zuwan irin wannan lokacin, to shi ina masa ta'aziyya. Sauran yan uwa ko usharuku kullan fi sururi, ina tarayya da kowa a cikin farin ciki da samuwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sai na ci gaba da cewa wannan baitocin guda uku bara na yi su, yau kuma a wannan watan, ranar 1 ga watan Rabi'ul Awwal, sai na ji kuma wasu sun biyo baya su a cikin baitocin, ga su waɗanda suka zo bana ɗin. Na cewa hani'an li kulli al'ashiqina jami'ihim, hani'an li ushaqin nabiyyi Muhammadi. Hani'an, wai ina taya farin ciki, ina taya murna, li kulli al'ashiqina jami'ihim, ga dukkan masu begen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam gaba ɗayan su, ina taya su ainihin wato murna. Hani'an li ushaqin nabiyyi Muhammadi, ina taya ɗan uwa masu begen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ina taya su murna, ina taya kai na murna, ina taya kowa murna. Nace hani'an li ahbabin nabi rasulina, hani'an lana fil madhi nahwa Muhammadi. Hani'an li ahbabin nabi, ina taya ɗan uwa masoya Annabi sallallahu alaihi wasallam farin ciki, masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ina taya su farin ciki. Hani'an lana, farin ciki ya tabbata a gare mu, fil madhi, a cikin yabo na hawa Muhammadi, katarnin Annabi Muhammad. Duk masu yabon Annabi Muhammad ina taya su murna. Nace hani'an liqurra'il qur'ani kitabina, hani'an liqurra'il hadithil mumajjad, hani'an liqurra'il qur'ani, ina taya masu karanta alqur'ani da sunan murnar zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ina taya su murna. Kitabina, littafin mu, hani'an liqurra'il hadisi, farin ciki ya tabbata ga masu karanta hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ainihin zance abun girmamawa. Ka san wasu su da watan ya kama Qur'ani kurin, wasu da watan ya kama hadisai kurin, wasu da watan ya kama yabo kurin, wasu da watan ya kama abinci, kyautar abinci kurin, wasu da watan ya kama ɗinka kaya a kyarba mutane, wasu da watan ya kama banno'o'in alkhairai daban-daban. Akwai wanda yake shirya, yake tanadar akuya 1000, saniya 1000, rago 1000, rago 1000, raƙumi 1000. Idan watan Rabiul Awwal ya kama, za a ta yanka su domin a ciyar da masoya Annabi Muhammad sallallahu alaihi. A gidan Shehu Ibrahim Nyass ma haka ake, haka ake yi. Eh, ka ci, ka ci, ka ci, ka ci abinda baka saba ci ba saboda albarkar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ba irin marwata ba wanda kullun a masallatan su ma kullun roko suke, kullun a masallatan su ma roko a kawaki.
Amma ka je masallacin Shehu Ibrahim ka ga yadda ake yin alheri saboda zuwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi sallama. Nace hani'an liman fil qawli yaqfu nabiyana, hani'an liman yaqfu nabiyya Muhammad. Nace farin ciki ya tabbata ga wanda yake bin Annabi Muhammad a zantuka, hani'an farin ciki ya tabbata ga wanda yake bin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam gaba ɗaya, komai da komai. Nace hani'an li tullabil madaris kullihim, hani'an litujari tijarata Ahmad. Hani'an, ina taya farin ciki, ina taya murna li tullabil madaris, ga ɗaliban makarantun duk duniya masu yin maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idan wata ya kama. Ina taya ɗalibai farin ciki, ina taya malaman makarantar farin ciki gaba ɗayansu. Hani'an littijari, ina taya farin ciki ga 'yan kasuwa, amma fa tijarata Ahmadi, irin kasuwancin Annabi Muhammad sallallahu alaihi, kowane kasuwanci na kamaya maya ba, irin masu kasuwancin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ina taya su farin ciki ga wata ya zo na samun alkhairai da yaɗa alkhairai. Yanwa na ce hani'an liman yanul yatama jami'ihim, hani'an liman yubzil li hubbi Muhammad. Nace farin ciki ya tabbata ga wanda yake tausayawa marayu ta ciyarwa da shayarwa da tubatarwa, sawa'un a watan Rabiul Awwal ne ko ma a koyaushe yake wannan aikin. Ina taya shi farin ciki domin yayi abin da Annabi Muhammad ya ce a yi. Yana cewa ana wa kafil yatimi ka hataini, ni da mai rainan maraya kamar waɗannan ne guda biyu, kamar waɗannan ne guda biyu, sallallahu alaihi wa alihi sallama. To hani'an ga wanda yake yi wa marayu jin kai da tausayawa, hani'an liman yubzil, farin ciki ya tabbata ga wanda yake kyauta, yake bayarwa, yake hidima li hubbi Muhammadi, domin ƙaunar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ina ta ci farin ciki. Nace hani'an liman hani'an lisaqil ma li hubbi nabiyina, hani'an liman yaksu li hubbi Muhammadi. Nace ina ta ɗan uwa farin ciki mai shayar da ruwa, wato ma'i ne saboda larurar waƙa. Nace lisaqil ma, wato ina ta farin ciki ga mai shayar da ruwa li hubbi nabiyina, dan san annabi mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hani'an, farin ciki ya tabbata liman yaksu li hubbi Muhammadi, wanda yake ɗinka kaya ya tabbatar da mutane dan san Annabi Muhammad, to farin ciki ya tabbata a gare shi. Ina cewa hani'an li quddamil mawalid kullihim, hani'an li hurrasil lidini Muhammadi. Farin ciki ya tabbata li quddamil mawalid, farin ciki ya tabbata, ina taya masu hidimar maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a duk inda suke a duniya, ina taya su farin ciki gaba ɗayan su. Hani'an li hurrasil lidini Muhammadi, farin ciki ya tabbata ga masu gadin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, masu tsare addinin Annabi Muhammad, farin ciki ya tabbata a gare su. Nace hani'an li khuyyatil malabis kullihim, hani'an lahum fi khaytil libsin muwajjad. Farin ciki ya tabbata li khuyyatil malabis, ga masu dinka kaya, teloli. Ina ta telolin duk duniya farin ciki, masu ɗinka kaya a sa domin nuna farin ciki da samuwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ina taya waɗannan telolin maza da mata, ina taya su murna da ainihin wannan aikin da suke yi. Ani Allahum, farin ciki ta fada gare su fi khaytil lubsin mumajjad, a cikin ɗinka kaya abin girmamawa. Dan kayan da za a sa a je coci, ai ka san kaya ne na banza ko? To kayan da za a sa a je a yabi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ai in ma kai baka faɗa ba, to garin ya faɗi cewa an sa kaya mai albarka, an sa kaya mai albarka. Saboda ga yan uwa, wannan shine abin da ni ma na faɗa da yin koyi da shehun mu Shehu Ibrahim Nyass, Allah ya ƙara yarda da shi. To sai kuma wani abu, watakila ɗan uwa ka tsokano wani abu ne, wato kafin na shiga kuma tattaunawa, ai ka ji dai watan shimfiɗar tawa ainihin ta maulidi, me maulidi, me yasa muke maulidi, gashi nan. To wallahi na so da farko sunan wannan shafin naka, sunan shafin da ka sa masa Takalmin Shehu Ibrahim Inyass TV, wallahi sai na so ko da minti 10 zan yi maka magana, watakil kai baka ma san me yasa ka sa wannan sunan ba.
Wataƙila baka ma san meye kasa yasa kasa wannan takalmin Shehu Ibrahim Inyass TV. Wataƙila kai ma ban ce dai baka sani ba, amma wataƙila yadda ka kallo yadda ka sa sunan, ni kuma yadda na kalli yadda ka sa sunan daban. Shi yasa zan ɗan yi maka ɗan kalmomi da nuna jin daɗi da ma sunan talabijin ɗinka. Sunan talabijin ɗin nan naka kuma a Amerika. A wallahi ni dai ka ban mintuna a cikin harkar Annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ko da kuwa zaman mu yau ba zai ga.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Madalla, ko da zaman mu ba zai karu ba yau. To da Allah ka ba da dama ni ne maka magana me yasa ba sunan nan na talabijin ɗinka ka sa shi takalmin shi Ibrahim ya
Na gode.
Allahu Allahu akbar, Allahu akbar.
Shi Ibrahim, wannan kafar da take sa wannan takalmin, bari ka ji. Ya ce alautul bihara zakhirati wa innani alautul qura wal mudna bal hal jibala. Shi Ibrahim Yas dattijo ya ce alautul bihara, na hau kan koguna na duniya, azzakhirati masu cika, masu cikar kumfa, koguna ta jirgin ruwa, ta ina ne, ta ina ne, ta kwale-kwale na hau. Wa innani alautul qura, cewa ni na hau saman garuruwa, wal muduna, manya-manyan birane na duniya, bal hal jibala, bari na haura na tsallake manya-manyan duwatsu na duniya. Ainihin ina yawo a duniya domin taimakon addinin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Lokacin da waɗannan takalman suke kafa Shehu Ibrahim Yas, takalman da aka sa wa TV sunan talabijin, to ka ji aikin da suka fara yi. Ya ce yawon da na yi a duniya a rumun ridal bari, wato na yi tsallake ne. Ai, wannan na tsallaka, ina fata ka kamo ainihin dai wannan ɗin, wato farko can na tsallaka ne. Sai ya ce, sai Ibrahim ya ce ainihin jamaluka unsun, yawon da yake yana neman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya ce jamaluka unsun, kyanka yana ɗebe kewa, haibatan wa muhabbatan, dan kwarjini da kuma soyayya. Fa anta atammul mursalina kamala, kai ya Rasulullah, kai ne mafi cikar manzanni a wajen cika gaba ɗaya. Yace kulluhumu hadha al makarima wal ula wa ma kal Imam al Hashimi khisala. Sai Ibrahim ya ce a yawancin da nake yi na yada aikin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ina ga mutane wa kulluhum, duk gaba ɗayan manzanni, hadal makarima, kowane ɗaya daga cikin su ya tare halin girma, wal ula, ya tare halin ɗaukaka, amma halin girman da suka tare, halin ɗaukaka da suka tare, wa ma kal imamil Hashimi ya khisala, ɗabi'unsu da abin da suka tare bai kai kamar ɗan gidan Hashimawa ba, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Sai ya ce Muhammadu ya khairal anami wa Muhammadu ya khairal anami wasilati, Muhammadu ya khairal anami wasilati, habaka ilahi ma yakutu maqala. Sai Ibrahim ya ce Muhammadu ya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya khairal anami, ya mafificin mutane, ya mafificin halitta baki ɗaya, wasilati, ya tsani na zuwa Allah, habaka ilahi, ubangiji na Allah subhanahu wataala, ubangijinka, habaka ya yi maka wata irin kyauta, ma ya kutu makala, abinda baki ba zai iya faɗa me aka baka ba, baki ba zai iya faɗar me aka baka ba. Fa anta wahabtal bida wasuda fantaha ilayka khadimun rama minka manala. Fa anta wahabtal bida, a cikin alkhairan da aka baka ya Rasulullah, ka baiwa farare, wasuda, ka baiwa baƙaƙe ma. Fantaha ilayka khadimun, ga wani ɗan ƙaramin bawa ya zo wajenka, ya iso zuwa gare ka, rama binka manala, shi ma yana neman kyautar nan da aka yi wa farare, kyautar nan da aka yi wa baƙaƙe, shi ma ya zo yana neman manala, ɗan wani abu da za a bayar. Wani kilo wani ya ce irin yadda suke fasarawa, wai mun roƙi wani Allah. Annabi Muhammad dai sallallahu alaihi wasallam ya ga mana a hadisin Bukhari da Muslim, yana cewa Allahu huwal mu'ti, Allahu huwal mu'ti, Allah shine mai bayarwa, wa ana al-qasimu, ya ce ni kwari ne mai raba abin da Allah ya bayar. To shi Ibrahim ya je karɓar abin da Allah ya baiwa, abin da Allah ya bayar, Annabi Muhammad yake Rabawa, ya je nema, ni ma na je nema, na san kuma za ku nema. Wanda kuma ya ce baya neman wani abu a wajen annabi, za mu je filin alkiyama za mu gan shi zai kan. Ka ji ba? Ya ce ya ce har zuwa dai wato baitocin, ya ce fagajar tu audani Shehu Ibrahim Nyass da wannan takalman nasa, takalman nan da aka sa wa sunan wannan talabijin nan, ya ce fagajar tu audani wa ahli wa usrati ajubul fala lam ashku qattu kalala. Ya ce fagajar tu audani, na sa waɗannan takalman na bar garuruwa na, na bar garinmu, wa ahli, na bar iyalina, wa usrati, na bar gaba ɗayan dangina, ajubul fala, ina kece ainihin wato faganni na tafiya a sama ko a ƙasa, ina yankewa, ina tafiya, ina tafiya, lam ashku qattu kalala, wallahi ko da rana ɗaya ban taɓa tsoron tasgaro ba a cikin aikin da na sa gaba na hidimar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Inji Shehu Ibrahim Nyass ya ce bi kaula khadawran aw bi yuba marratan bi bari darul fasiqina kusala. Wata rana ina kaula ina yada maganar annabi sallallahu alaihi wasallam, wata rana ina yau, wata rana ina Paris darul fasiqina, garin 'ya'yan banza, 'ya'yan iska, amma har can naje na yada saƙon annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inji Shehu Ibrahim Nyass ya ce bi Beljika yawmun summa yawman tajawulan bi qahiratin abgihu naka jamala. Wata rana ina Beljik, wata rana ina ainihin wato Kahira, wata rana ina bangarori daban-daban na duniya. Duk wannan yawon da nake gabar da yamma, kudu da arewa, inji Shehu Ibrahim da wannan takalmin nasa, ya ce abgihu naka jamala, ina neman ainihin kyau daga wajen annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a waɗancan yawukan da na yi. Yace li Abdul Malik al-Qarmi qad ji'tu muhinan wa ma landana abgi fa haba khayala. Yace naje wajen Abdul Malik, ainihin wato jakadan Najeriya kenan a wannan lokacin, alkarmu, shugaba, ina jin kwa Ingila ne. Yace qad ji'tu muhinan wa ma landana, wace ce London, wace ce London, abgi fa haba khayala. Naje London ina yaɗa addinin musulunci. Ka bar maganar Ingila, ba London din nake kallo ba, me na je yi? Na yaɗa addinin Annabi Muhammad. Bi Beirut an husina bi sharqi khadiman rasul ilahi al-arshi wa huwa ta'ala. Bi Beirut, wata rana ina Beirut, an husina, ina tafi can China, bi sharqi khadiman, can gabar mai nisa, halin kasancewa ta khadimar rasulillahi, ina mai hidimar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ainihin wato rasuli ilahi al-arshi, manzan ubangijin al'arshi, wa huwa ta'ala, shine maɗaukaki Allah subhanahu wa ta'ala. Karashi biha khallabtu ahla mawaddati wa mu nasaru dinin nabi fi'ala. Na bar masoyana a Karashi, Pakistan kenan, Pakistan. Biha khallabtu ahla mawaddati, Shehu Ibrahim ya ce can ma na bar masu sona, masu kaunata, na bar su a can. Wa mu nasaru dinin nabi fi'ala, mutanen Karashi sun taimaki addinin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a aikace, a aikace. Kadi ita samu bil habli habli Muhammadin kibaran wa atfalan nisan wa rijala. Yace mutanen Karashi nan Pakistan da India da a haɗe suke. Yace sun yi riko da igiyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kibaran manyan su, wa atfalan da yaran su, nisan matan su, wa rijala da ainihin mazan su. Bidari ulumid dini adraktu nuzhati wa qad shayyadat majdan yafuqu maqala. Naje Darul Ulum, Darul Ulumuddin, adraktu nuzhati, can wallahi na ga abin da ya faranta min rai, na ji daɗi, na samu hutu. Abin da na gani a can, qad shayyadat majdan, wallahi na tara a Darul Ulum an gina ainihin girma na musulunci ya fuqu maqala, ya wuce a faɗa. Irin aikin da aka yi wa addinin musulunci, masallatai, makarantu, abubuwa kala-kala na littafai. Can na je na ga irin hidimar da aka yi wa musulunci, baki ba zai iya faɗar abin da aka yi ba. Na samu hutu, jin daɗi a can. Lihon koka ban koka ya akhadimukum yuwali lakal asfara wa huwa aqala. Yace lihon koka, na ji Hong Kong, ban Bangkoka, wai Bangkok, na ji Bangkok. Ja akhadimukum, mai hidiman nan taku Ibrahim Nyass ya sa takalman nan, ya sa takalman nan, ya ɗau sandansa, Ya zungura ya je wannan ɓangarorin na duniya, yuwali lakal asfara, yana bibiyar da tafiya zuwa gare ka. Fa huwa atala, kai ya yawaita tafiya a wajen yada aikin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Yace to duk wannan abin da na yi, duk wannan ayawa yawa da na yi, aruma ridal bari li nusrati dinihi wa ubrizu lil jil al jadid misala. Sai Ibrahim Yas ya ce da na sa takalmin nawa, na yi gabas, na yi yamma, na yi kudu, na yi arewa, wallahi babu abin da nake nema, a rumu ridal bari, ina neman yardar Allah ne mahalicci na, ina neman yardar Allah ne mahalicci na, li nusrati dinihi, dan taimakon addinin Allah, ko ubrizu lil jil jadidi misala, kuma dan na fitar da misali mai kyau ga 'yan baya. Shehu Ibrahim Yas ya ce dan na fitar da misali mai kyau ga 'yan baya, ba zama ake ba. Shehu Ibrahim da ya zauna a tsoron babansa, mahaifinsa Shehu Abdullahi, dan Allah wannan saƙon na alkhairai zai zo mana? Yawo yayi gabas, yamma, kudu, arewa, a jirgin ruwa, a mota, a doki, a raƙumi, a jirgin sama, duk Shehu Ibrahim babu inda bai yawo ba domin yaɗa kalmar la ilaha illallah. Mu a nan ƙasar da muna yara a nan Najeriya da kuma wasu yankuna na Afirka ba, idan ana zaune cikin mutane sai aka ce la ilaha illallah, ta ce menene? Lafiya? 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 Wai ba haka nan kullum ba za a ce la ilaha illallah ba. Wai an mai da la ilaha illallah ta zama kamar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka san ita ce da kaji an ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, to wani abu ne ya faru ba daɗi. To a nan fa da haka aka tsinci kai ba, zuwan Shehu Ibrahim Yas shine ya ce a inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ita ce in bala'i ya samu ake faɗar ta kamar yadda Allah ya ce, amma la ilaha illallah a ai wannan su ake a yi ta a zaune, a yi ta a tsaye, a yi ta a kwance, a yi ta ana zaune, a yi ta ana tafiya, a yi ta da kuɗi, a yi ta ba kuɗi, a yi ta ainihin da lafiya, a yi ta ba lafiya. Allazina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah, ala bi dhikrillah tatma'innul qulub, bi dhikrillah tatma'innul qulub. Da yawan ambaton Allah ne zukata suke samun nutsuwa. Shi yasa mu muna yara sunan Shehu Ibrahim Yas a Najeriya, musamman mu na Arewa, Shehu na Kaula shugaban zikiri, Shehu na Kaula shugaban zikiri. Sai da ya zama la ilaha illallah, la ilaha illallah, wannan me an daina la ilaha illallah, yara su yi, manya su yi, maza su yi, mata su yi, amma dai ana cewa su mata ba a san su kwalla, ba a san su kwalla, so ake su yi zikirin su a ɓoye. Waɗanda suke kwallawa amawa ne, ba haka aka ce a yi ba. Ina fata an gane. Kasan ni a harkata ta Tijaniya ta a ba wanda ba zan rangwada ba. Duk wanda bai daidai ba zan ce ba kai daidai ba wannan wajen, ko wani ciki ko na waje. Yawwa, mata su tare su yi zikiri, su yi da'ira, har a yi tsalle a yi ba daidai ba ne wannan, ba daidai ba ne, ko a ina aka yi wannan abun ba daidai ba ne, ba haka aka ce a yi ba. Yawwa, ina fata a riƙe min karatun nan. Yawwa, da shi Ibrahim ya ce wa ubrizu lil jilil jadid misala. Na yi yawon nan ne na yaɗa la ilaha illallah, na yi yawon nan ne na yaɗa ilimi, na yi yawon nan na yaɗa sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, na yi yawon nan na yaɗa Allah sallallahu alaihi wasallama li ubrizu lil jilil jadid misala, dan na baiwa ɗan bayan misali, ba zama ake ba, da an samu kayan aiki a ji a aiki. Yace kuma ku duba, da'ifun alilun sha'ibun mutahammisun liyansura dinan la yuridu qitala. Shi Ibrahim Inyas da ya sa wannan takalmin yana yawo duniya dan yada musulunci, ya ce wallahi ba wai wani gwarzo ne mai ƙarfi ba, da'ifun rarrauna ne, alilun kullum ba lafiya, kullum ba lafiya, sha'ibun furfura ta baibaye ni gaba ɗaya, ba ni da bakin gashi, mutahammisun amma ba mai kishin addinin musulunci ba tare da ɗaukan makami ba. Ban ce kuma a dawo makami ba, an gane ko? Sai Ibrahim Inyas mai kishin addini ne, amma bai ce a ɗau bama bamai ba, bai ce a ɗau bindigogi ba, bai ce a ɗauko gariyo ba, bai ce a ɗauko manjagara ba, bai ce a ɗauko bindigogi da libarbar ba, Bai ce a ɗauko bama bamai ba. An gane ko? Ya ce ainihin mutahammisin mai kishi ne na addinin musulunci, amma ta cikin zaman lafiya da lumana. Ya ce duk na yi wannan yawon liyan sura dina, wannan tsohon dattijan nan na yawon duniyan nan ne liyan sura dinan, dan ya taimaki addinin musulunci, addinin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. La yuridu qitala, baya nufin yaki. Ai mu kowa ya san mu, ya san mu da zaman lafiya. In ka ji malam gani, in ka ji ni na yi magana mai nauyi, babana aka taba, kakana aka taba, shehi na aka taba, malamai na aka taba, shehunne na aka taba. Kai zai yi daɗi babban mutum kamar Shehu Ɗahir Bauchi wasu su riƙa cewa da shi ra'asul jarima? Ra'asul jarima ba abinda ake nufi da ra'asul jarima, jarima crime, crime shine ma'ana abinda ake nufi da jarima da larabci. A turanci crime, ta'adda, ta'addanci, mugun aiki. In ka ɗauko da ra'asu ka haɗa da aljarima, ana suna cewa da shi ra'asul jarima. Ra'asul jarima haka suke cewa da Shehu Ɗahir Bauchi, mahaddacin Qur'ani, ya fi shekara 100. Allah kaɗai ya san mutanen da suka haddace Alƙur'ani a wajensa. Shi kansa yanzu bai san iya saukan Qur'ani da ya a duniya ba. Shi kansa bai sani ba wallahi. Ne rantsuwa wallahi ba zai yi kafara ba. Shehu Ɗahiru bai san sau nawa ya sauke Alƙur'ani ba. Amma shi ake cewa ba ra'asul jarima. Ma'ana in turanci na yayi daidai, head of crime, head of crime, shugaban ta'addancin Najeriya wai gaba ɗaya. Haka ba ake ga malamu ba, shehun mu ba, wanda mun amfana da shi, muna ci gaba da amfanuwa da shi. In ka ji mun yi wata magana mai nauyi akan wani bangali, irin waɗannan aka taba. Mu kuma mu yan zamani, amma mu yan zaman lafiya ne wanda duk ya san mu. Ai duk yan sanda da DSS da sojoji da immigration da custom da kowa, ai sunan yan Tijjaniya a Najeriya no trouble, ba wata matsala. In ma wuce kuka zo da an gan ku za ci ku wuce, no trouble, ba matsala. Yan zaman lafiya ne waɗannan. Duk wani shugaba ya san wannan, duk wani gwamna ya san wannan, duk wani shugaba ya san wannan, duk wani sarki ya san wannan, duk wani waye, ba wanda bai san mu ɗan zaman lafiya ba ne. Amma a duka zagin iyayenmu da malamanmu da shehunanmu, ana kafirta su, sun rasu, ba ma jin daɗi. Amma mu wallahi yan zaman lafiya ne, yan zaman lafiya ne. Saboda haka sai Ibrahim kun ji yadda yake, yace li annan nabiyya al-hashimi dara, al-hashimi dara ma kaza bala sadda udwanan wa radda dalala. Li annan nabiyya al-hashimi, domin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba hashimin dangi, addara ma kaza, shi bai yaki ba, ba yaki yayi ba, bala haka yake, sadda udwanan, ya tsare ta'addanci da za a kawo masa. Eh, shi ba yaki yayi ba, ya tsare ta'addanci da za a kawo masa ne. Warar da zalala, ya mayar da ainihin bata. Sai Ibrahim haka ya sifanta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ya kai ba kallon mu, ya kai dan uwa mai sauraron mu, ya ku ɗan uwa na duniya masu kallon mu da sauraron mu, tamassak. Sai Ibrahim Yas Allah ya daɗe shi yace tamassak, kai dan uwa, tamassak, kai riko bi azyalin nabiyyi mutabi'an, kai riko da gezar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mutabi'an, kana bebin mazahibahu, hanyoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wal muhdathati falala, duk wani abu na bid'a ta cutarwa, la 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 la, karkai karkai riko da shi. Sai Ibrahim shugaban jagorancin sunna, malamanmu su suka bayyana sunnoni kala kala ainihin a Najeriya da Afirka. Saboda haka muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya taimaki. Ina fata kaji me yasa aka sanyawa, me yasa aka sanyawa shafinka ainihin takalmin Shehu Ibrahim Nyass. Wannan shine dan abin da na kawo. Sannan ga lokacin mu ya riga yayi, amma kuma na so na ba da sako, na so na ba da sako wata kafin wani zama namu na biyu a wannan shafi. Sakon shine, ya dan uwa mai kallo da sauraro, Annabi Muhammad sallallahu alaihi ba a yi mutum mai tsarki irinsa ba. A wajen maulidi dama muna faɗar wannan, tsarkakakke ne, ɗan tsarkaka, mijin tsarkaka, baban tsarkaka, kakan tsarkaka, Annabi Muhammad sallallahu alaihi shugaban tsarkaka. Ayat wannan ko ya faɗa yana cewa kharajtu min nikahin Na fito daga aure, walam akhrij min sifahin, ban fito daga barna ba, min ladun Adama, tun daga kan Annabi Adam da Hawwa har zuwa mahaifina Abdullahi da Amina suka haife ni, ma masani min sifahil jahiliyyati shay'un, wani abu na fannin jahiliya bai taba dangantaka ta ba, yaji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Tabarani da sauransu duk sun rawaito wannan hadisi. To daga tsarkakakki ne dan tsarkaka. To akan wannan ne saban, idan ka ji wani yana danganta wani abu mara kyau ga mahaifan shugaba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shine mara kyau. An gane ko? In ka ji wani yana danganta wani abu mara daɗi akan Sayyidi Abdullahi, mahaifin Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana danganta wani abu mara kyau akan Sayyida Amina, mahaifin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, a to shine ba shi da kyau, shine ya fito ba daga wurin kyau ba, shi ya fito ba daga wajen kyau ba. Ka san inna ma ya ariful fadla zawul fadli, inna ma ya ariful fadla li ahli fadli zawul fadli. Dan gari, dan ƙwarai, dan asali mai kyau, shi ya san matsayi da daraja ta masu asali mai kyau. An riƙe mun karatun nan wannan saban. To da an ce maka mahaifin Annabi sallallahu alaihi wasallam, idan wani zai jefa musu wata magana mara kyau, ka ce mu ko ba haka ga mana ba, mun gani a shafin takalmin Shehu Ibrahim Inyass TV, mu mun gani ce mana aka yi. Idan aka tambaye ka dangane da mahaifin Annabi sallallahu alaihi wasallam, to abubuwa ɗayan huɗu ake fara. Ɗayan huɗu, kar ka yadda ka shiga na biyar, sai ka koma Jalingo. Jalingon ma can wani ɗan gida, mummunan gida. An fahimci karatun ko? Eh, yanzu ne sai ka koma Jalingo. Jalingon ma baba, dan muna da masoya a Jalingon. Akwai masoya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a Jalingon. Namu ne, nasu ne mu. Suna son mu, muna son su. Duk ɗan lokaci sai sun bugo sun gaishe mu. Sai mun gaisa. To Jalingon da na ce za ka koma Jalingo, ɗaya wata da'ira ce a ɗan wani gida na wani mugun dakta a can a Jalingon. Dan na fito da abin a fili. Amma da an tambaye ka meye matsayin mahaifin Annabi sallallahu alaihi wasallam, riƙe mu karatun nan huɗu. Na ɗaya, ka ce a Sayyidi Abdullahi da Sayyida Amina sun yi rayuwa akan addini hanifi. Sun yi rayuwa akan addini hanifi. Addini hanifi shine addinin Annabi Ibrahim ala nabiyina wa alaihi salatu wassalamu, har zuwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Akwai burbushin wannan addinin a Jaziratul Arab, akwai burbushin sa, akwai masu yin sa. Saboda haka sai Abdullahi da Sayyida Amina auren su ma akan addini hanifi aka daura shi, akai suka yi rayuwa, akan haka aka samu cikin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Saboda haka tsarkakakke ne, tsarkakakke ne ta wannan fannin. An riƙe mun karatun nan ko? Mafita ta ɗaya kenan. Mafita ta biyu, idan ainihin wato baka faɗi wannan ba, an tambaye ka me matsayin mahaifin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama, shi ne wato suna cikin ahlul fatra. Ahlul fatra, su ahlul fatra wasu mutane ne, kamar misalin ka ce an aiko wani manzo a wata area, gabas, yamma, kudu, arewa, an iyakance inda zai isar da wannan saƙon nasa. Sai ya zama cewa ya zo ya isar, amma wasu da suke can gefe-gefen waɗannan garuruwan su ba a ce ya kai saƙon can ba, kuma ba su zo nan sun karɓa ba, dan da ba a aiko wajen su ba, ba a aiko shi wajen su ba. Saboda haka su haka suka yi rayuwarsu, ainihin suka tafi. To Allah subhanahu wataala ya faɗa mana a cikin Alkur'ani mai girma, wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'atha rasula. Mu ba za mu yi wa mutane azaba ba har sai mun aiko musu manzo. In sun karɓi abin da muka aiko musu, lafiya kalau, sun tsira. In ba su karɓa ba, to sannan ainihin sai mu kama su da hujja. Ina fata an gane. To mahaifin Annabi sallallahu alaihi wasallama, manzancin Annabi Isa ba su riske shi ba, bai riske su ba, kuma ba su riske manzancin ɗansu ba. To dan Allah, in dai ba kiyayya ta tsakaninka da ɗansu ba, me sai ka tura su wuta? Me sai ka tura su wuta? Ina fata an gane. Allah baya yi wa ahlul fatra azaba da nassin Qur'ani. Kuma kunna mu'azzibina hatta nabasa rasula. Mafita ta uku, in an tambaye ka me matsayin mahaifin Annabi sallallahu alaihi wasallam, she ne Allah subhanahu wata'ala ya raya su, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya isar musu da sakonnin kalmar shahada, sun karɓa, an mai da su, an karɓi rayukansu.
Wannan kuma ba wani abu ne mai wuya a wajen Allah ba. In ka karanta suratul Baqara, asalin ambatan suratul Baqara ma da wannan suna, abin da ya faru, wani aka kashe, sai ake ingije ingije, wannan ya ce kai ne, a wane ne, a wane ne. Sai aka ce wa Annabi Musa ya gaya musu su samu saniya su yanka. Dogon kisan nan, a samu saniya a yanka. In an yanka, a ɗauki wani ɓangare na naman wannan saniyar a doki gawar wannan mutumin, zai tashi, zai rayu. A tambaye shi, wa ya kashe ka? Duk wanda ya faɗa to shine. Sai kuwa aka yi haka, aka yanka saniyar, aka samu naman, aka doki gawar, sai ya tashi mutumin. Aka tambaye shi, kai waye kashe kai? Ce wane ne. Da aka zo wajen mutumin kuma aka kamo shi kus, bai yi musu ba. An raya wasu mutane zamanin wasu annabawa da ba su kama kafar shugaba Annabi Muhammad ba sallallahu alaihi wasallama, kuma an raya shi, an nemi shaida, ya yi shaidar, kuma an karɓi shaidar. Kai, in ba kiyayya ce tsakaninka da mahaifin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ba, menene in an ce an raya su, an ba su kalmar shahada, sun karɓa, sannan Allah ya karɓe su, ya mai da su ainihin mutuwa? Me zai cuce kan kai da wannan? Me zai cuce kan kai da wannan? Ko Allah ba zai yi wa Annabi Muhammad ba, amma yayi a wani zamani. Ko zai ya iya yi a wancan, a zamanin Annabi ne Allah ba zai iya ba. Ka gajiyar da Allah ke. Kun gajiyar da Allah. To an ji mafita ta uku. To mafita ta huɗu, in an tambaye ka baka faɗi ɗaya ba, baka faɗi biyu, baka faɗi na uku ba, in an tambaye ka bai matsayin mahaifin Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuffa alaika hada, kame bakinka. Sai ne ani ba abin da zan iya cewa, ba abin da zan iya cewa. Allah shi ya san yadda ya yi su, Allah shi ya san yadda zai yi su. Shikenan, na jauta ka tsira. Ya ƴan uwa masu kallon mu, wataƙila dole abin da na tattaro za mu yi magana da ku akan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam bai yi wa sai ya kai mu wajen awa 4. Eh, mu kuma awa 1 da muka ce za mu yi. Saboda haka yanzu mai yiwuwa takalman Shehu Ibrahim Inyass TV a Amerika, mai yiwuwa za mu samu wani lokaci, ainihin wannan talabijin ɗin ya ƙara ba mu wani lokaci a cikin wannan wata, mu ƙara samun lokaci mu zauna don kuma mu baje sauran abubuwan da ainihin muke son za mu faɗa dangane da shugaba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahabihi wa sallam. Dole watakil ɗan uwa, watakil mu tsaya a haka insha Allahu. Idan Allah ya nuna mana wani lokacin, sai mu yi wani zaman domin ainihin karkare sauran abubuwa. Amma dai mu buɗe mu yi addu'a da cewa Muhammadu bin Tawul Futuhat Sayyidi wa khatimi silkir rusul khataman muqaddama fa ayu jami'ir rusul ayu Muhammadin fa minhu ilayhi kullu sha'anin mu'ammama wahib rabbil arshi taha Muhammadun wa rahmatuhu wa huwa ar-rahim fa akrima fa ya rabbi fasluk bi sirata Muhammadin wa ya rabbi fansurni ala kulli mubriki salatun ala yasin taha Muhammadin ma al ali wal ashabi khayra mubaddir. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. محمد نور محمد أرزي الكنوي الأوجر. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Masha Allah, masha Allah, masha Allah,
alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Mun gode shehu, mun gode shehu, mun gode shehu, mun gode shehu, mun gode shehu.
Jama'a mun narke,
mun narke, mun narke, mun narke cikin soyayyar Annabi. Yau kun ci ilimi, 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 ilimi ya tabbatar da hujja na maulidi, ya tabbatar da hujja na soyayyar Annabi a bakin shehunmu, mukaddaminmu, khadimul Islam.
da Mun gode,
mun gode, mun gode shehu, mun gode, mun gode, alhamdulillah.
Insha Allah wani zama mai zuwa, wani zama mai zuwa, insha Allah za mu yi magana akan alamomin soyayya da ita kanta soyayyar, da yadda ake soyayyar, da suwaye masu yin soyayyar na gaskiya. In Allah ya da, in wani zama za mu yi wannan insha Allah.
Allahu akbar, akbar, Allahu akbar.
Bayin Allah, za mu yi sani ganin magana kaɗan.
Wai kofan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam
bude yake.
Bude yake.
Da talakawa.
Da talakawa.
Bude yake.
Bude yake. Da masu kuɗi. Bude yake. Da masu ciwo. Bude yake. Da marasa ciwo.
Koyaushe
Koyaushe ka kwakwasa.
Kofar na buɗe.
Kofar na buɗe.
Shehu ya tabbatar.
Shehu ya tabbatar da wannan sunna na Annabi.
A cikin minti dai.
A cikin minti dai.
Na roki alfarman.
Na roki alfarman Shehu.
Ya zo ya shayar.
Ya zo ya shayar da mu Annabi.
Shehu bai ce.
Shehu bai ce a je.
Zan yi tunani.
Zan yi tunani.
Kawo
Kawo miliyan miliyan ba, a'a.
Shehu
ya ce yaushe kake so?
Na ce jibi ranar Ladi.
Jibi ranar Ladi.
Shehu a wurin
Shehu a wurin Ladi ya yi nisa.
Insha Allah.
Insha Allah yau za mu yi wannan zama.
Shehu, na gode.
Shehu, na gode.
Na gode.
Na gode.
Ba ni bakin komai.
Ba ni bakin komai, ba kowa In kwakwasa maka ƙofa.
ba ne. In kwakwasa A zo a shayar
A zo a shayar da duniya wane ne Annabi.
Da murna.
Da murna, da nishadi, da jin daɗi.
Shehu, ka karɓi wannan gayyata. Ni ne wa.
Ni ne wa.
Allah
Allah kara maka lafiya.
Allah
Allah kara kiyaye ka.
Wanga
Wanga gida,
bayan
bayan Allah da suka zo wanga gida inda nake zaune ga ya'yan Shehu Ibrahim ba ɗaya ba ba biyu ba. Jikokin Shehu Ibrahim ba ɗaya ba ba biyu ba. Shehi ma ya sise lisalin faida inda nake zaune ga ya zo ne ya ci ya sha ya tashi ya yi maulidi ya wuce.
Barakallah, barakallah.
Shehi Bande Sise sakaran jiya gaifar nan.
Allah.
Diyan Shehu
Diyan Shehu Ibrahim da Shehu Ibrahim ya sa mata suna umman shi Shaida Fatu.
Ta zo nan ta Bayan da dama
Ta zo nan ta wuce. Bayan Allah da dama Ghana National Chief Imam Al-Sheikh Usman Nuhu Sharubutu ya zo nan ya sha ya maulidi ya wuce.
ya zo Allah kashe ni.
Allah Kaka kashe ni.
Fashe na ga wanga da ya zo muna kuma ya zo
Fashe na ga wanga Shehu da ya zo muna kuma ya zo wannan gida da karaman Shehu ke gani dare da rana.
Ya dandana
Ya dandana kaɗan.
Sai da
Sai da Rukayya Yas wanda Shehu Ibrahim ya ce inda ta taka duka ya albarka.
wanda Shehu Sai da
Sai da Rukayya Yas, ɗan Shehu Ibrahim na mace na biyu.
Ta zo
Ta zo gida ta kwanta ta ci ta sha ta wuce.
Sai gidanka gida ne mai albarka da yawa.
Sai da
Sai da Safiyan Yas wanda ummanta ni Shehu Ibrahim last gidan da Shehu Ibrahim ya je kenan, sannan ya je ya sunan shi St.
wanda last ya
Thomas daga London.
daga Ta ba biyu ba uku ba.
Ta zo ga gida ba ɗaya ba biyu ba uku. Manyan Shehu Salisu Shaban Ninke wanda yake tausaya yake yi ma Shehu Ibrahim kushe khadimin Shehu ƙaramin sa ya zo ne ya sha ya wuce.
Shehu Salisu wanda yake khadimin Shehu tun ƙaramin sa ya zo
Barakallah.
Banyan kakar kira sunan Shehu, ina roƙon Allah kar ya kashe wanda
Gidanka mai albarka ne da yawa.
Wannan soyayyar da ka gwada min kar Allah kashe ni fashe kai kuma Allah ya kawo ka wanga gida. Ko wani sirri ni Shehu Ibrahim ya je nan Allah ka dai sani.
Dinga in ka twashe
Ka twashe ni yanzu aka karanta maka diwani ban yawa.
Ka twashe
Ka twashe ni kara maka suratu menene menene ban yawa.
Amma karaman da nake
Karaman da nake gani na kan Shehu Ibrahim.
Diyanka mata kai da kanka ma
Diyanka mata na ne za ta kai da kanka ma shaida ne, kai da kanka shaida ne.
Allah bar mu Bayan Allah mun ji Al-Imam
Allah bar mu kai shi. Bayan Allah mun ji Al-Sheikh Al-Imam Muhammad Nur Muhammad Arzai Al-Kanawi
Allah
Jazi
daga
daga cikin birnin Kano.
An san sa
An san sa ana kiransa RZ.
RZ. Sheikh RZ.
Sheikh RZ.
Mun gode maka Shehu.
Mun gode maka Shehu.
Mun gode.
Mun gode. Mun gode.
Insha Allah.
Insha Allah. Shehu na kira mun fira sosai.
Mun fira sosai.
Insha Allah.
A ɗaya kuma
Ɗayan kuma na hanya zuwa. Insha Allah. Mun gode Shehu. Mun gode. Mun gode. Mun gode. Mun gode. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
In kuma shehu ya doki minti guda ya ba mu muridai nasiha yadda za mu so juna, mu kama juna, ya muna kyau. A dan ba muridai gidan duniya nasiha akan wanga jaraban da muke gani kwanakin ga, wani dan nasiha kaɗan muna muridai da talibai gidan duniya, shehu, a dan muna nasiha kaɗan.
To, ai nasihar ita ce dai, wato mu yi ƙoƙari a yi ilimi. ‘Yan uwa su yi ƙoƙari a yi ilimi. Ilimi muhimmin lamari ne a harka ta rayuwa, wanda duk yake son rayuwa kyakkyawa, to ya ɗora ta akan ilimi. Shehu Tijjani mai ilimi ne, Shehu Ibrahim Nyass mai ilimi ne, ‘ya'yansa na jikinsa da na ruhinsa masu ilimi ne. Shi ya sa ma saboda muhimmancin ilimin Shehu Ibrahim, ai ya wallafa littafi Tabsiratul Anam fi anna al-ilma huwa al-imam. Kuma a cikin littafin Suruhul Adabi yana yin nuni, yana cewa ainihin fal ilmu umri hu imamul amali kama ata an daha khairur rusul. Ilimi, na rantse da wanda rayuwa ta take wajensa, shine shugaban dukkan ayyuka gaba ɗaya, kamar yadda ya zo daga shugaban manzanni gaba ɗaya, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka nake kira a tashi a yi ilimi na addinin musulunci. Kada wani ya yarda cewa wai ilimi wai hijabi yake kawowa ba a sanin Allah. Ba daidai ba ne wannan abu. A yi ilimi, in an yi ilimi kuma a tsaya a yi aiki da abin da aka sani na ilimi daidai gwargwado. Sufanci abu ne wanda aka ɗora shi akan addinin musulunci: al-islam, al-iman, al-ihsan. Waɗannan abubuwan guda uku su ne da Jibril ya gama ta yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam tambaya, ya fita ya tafi, ya ce a je a dawo da shi. Da aka je ba a gan shi ba. Da suka dawo suka ce ba su gan shi ba. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce hada Jibril, ai wannan Jibril ne, ataku liyu'allimakum umura dinikum. Ai Jibril ne ya zo dan ya sanar da ku al'amuran addini. Saboda haka ɗan uwa, kada mutum ya ce yana sufanci, shi sufi ne, amma ya zama yana yin abubuwan da ba daidai ba. Mutum ya sha giya, ya yi zina, ya yi lalata, ya yi munanan abubuwa, ya ce wai ainihin duk ɗaya ne, ba komai. A ba ɗaya ba ne. Haramun ne yin waɗannan ayyuka gaba ɗaya. Wajibi ne mutum ya kiyaye Allah, ya kiyaye manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin ayyuka da zantuka. Shine zaman da za mu yi nan gaba in Allah ya yarda, ko da gobe Lahadi in Allah ya sa mun samu dama, in ka samu dama sai mu magana da kai, mu zo mu ƙara yin awa ɗaya. Shine za mu faɗi haƙiƙar abin da ainihin wato matafiyar mu take dangane da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. In Allah ya yarda, inda dama a fara sanarwa ma gobe ƙarfe 4:30 zuwa 5:30 za mu ƙara ainihin zama domin ɗorawa akan alamomi na soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da yadda soyayya take da yadda ake yin ta. In dai takalmi ya ba da dama, to gobe ƙarfe 4:30 tun yanzu ma a sanar cewa za mu zo in Allah ya yarda dan mu zauna mu yi wannan abu insha Allah. Saboda haka Shehu Tijjani an tambaye shi dangane da tasawuf, me a tasawuf? Shehu Ahmad Tijjani Abul Abbas bai dariƙa, an tambaye shi me a tasawuf, yace a tasawufu, abinda ake kira sufanci, imtisalul awamir wajtinabun nawahi, wato yin abubuwan da aka ce a yi daga Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da yin abubuwan da aka ce a bari daga Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wato zahir wal batin, a fili da ɓoye, min haisu yardallahu, ta inda Allah yake yadda, la min haisu tarda, ba ta inda kai kake so ba. Wannan shine sufanci. Ka bi abubuwan da Allah ya ce a yi, ka bi abubuwan da manzon Allah ya ce a yi, kai kauce daga abubuwan da Allah ya ce a bari, ka kauce abubuwan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a bari, a fili da ɓoye, ta inda Allah yake so, ba ta inda kai kake so ba. Wannan shine at-tasawuful islami. Wannan shine at-tasawuful islami. In kaga wani abu a cikin littafin Tijaniya, kaga wani abu a cikin littafin malaman Tijaniya ya saba wa Allah, ya saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Shehu Tijanin da kansa shine ya ce idza sami'tum anni shay'an, idan kuka ji wani abu aka ce wai ni ne na faɗa, fazinuhu bi mizani shari'i, to ku ɗora shi ku auna shi akan ma'aunan shari'a, abin da ya daidai ku karɓa, wanda ya saba ku yi watsi da shi. Wannan ba wace rigima ce a ciki, wace rigima ce? Abubuwan da suke cikin wasu littafan su shugabannin ba su faɗi wannan abin da Shehu Tijjani ya faɗa ba. Ko da ba wata magana an kaga wani abu ba daidai ba a cikin littafin, ba shikenan, ko dai kai ne ba gane ba, ko kuma shikenan tun da ka gan shi ya saba, ajiye shi daga nan sai me? Amma dai mu ba taɓa ganin Shehu Ibrahim ya bar sallah ba, ba taɓa ganin Shehu Tijjani ya bar sallah ba, ba mu taɓa ganin ainihin wani malami daga cikin malamanmu a Kano ko wani shehi daga shehunanmu a Kano ko wani shehi daga shehunanmu a Najeriya, ba mu taɓa ganin wanda ya bar sallah ba. Ba mu taɓa ganin wanda ya bar sallah ba, ba mu taɓa ganin wanda ya sha giya ba. In an kaga wani yayi wannan abun, ba shi daga cikin malamai, ba shi daga cikin shehunai, wani ne ɗan chaburos yayi. In kuma an bi wannan, in za a yi wannan biye-biye kwakwala-kwakwala, muna sanar da abin da ba waɗanda suke faɗar waɗannan abubuwan, muna sanar da abin da suka yi marasa kyau, muna sanar da abin da suka yi marasa kyau, suna nan ma wasu har da hotuna muna sane. Amma na faɗa ɗazu, mu ba san mu da ainihin fitina ba, amma fa an taɓa, an taɓa, an taɓa, mu ma in aka matsa mu ma sai mu ɗauko wata rigar masa, amma ba ma son wannan ɗin, ba ma so. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu lafiya, ya ba mu zaman lafiya, ya ba mu nutsuwa, ya ba mu kwanciyar hankali. Allah ya ƙara wa Shehu Tijjani da Shehu Ibrahim karamar lahira. Allah subhanahu wa ta'ala ƙara wa shehunan mu iyayen karamar lahira. Allah ya tsare mutuncin su, ya tsare mutuncin mu. Allah madaukakin sarki ya tsare bayan su ga barin yin abin da ba daidai ba, dan albarkar shugaba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Mu muna nan akan yadda muke, muna neman alkhairi daga Allah, amma muna bi ta kan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Kamar yadda wannan abin da ake faɗa na ash-shafa'atul kubra din, ash-shafa'atul kubra mun sha faɗa, amma yanzu a ɗan wannan 'yan mintunan bari in kawo. A filin alkiyama idan bala'i ya kai bala'i, zafi ya kai zafi, kishirwa ta kai kishirwa, rana kusa da kan mutane, bala'i ya kai bala'i, aka ce za a zo kowa ya shiga hali na kaka aka yi, za a ce ya kamata ba a samu wanda zai ceto, sai a ce a je wajen wa, a je wajen wa, a je wajen wa, ga babanmu Annabi Adamu shi ne uban kowa, yana wajen, a je a kai kuka mana. In an je wajensa Annabi Adam ya ce a'a, yau Allah ya yi fushin da bai taɓa irinsa ba, kuma ba zai ƙara irinsa ba. Ina tsoron na je wajen Allah na yi wata magana a taso min da magana da ba zan ji daɗin ta ba. In ba ku shawara ku je wajen Annabi Nuhu. In an zo wajen Annabi Nuhu ya ce a'a, Allah ya yi fushi bai taɓa irinsa ba, kuma ba zai ƙara irinsa ba. Ina tsoron na je wajensa a taso min da wata magana wacce ba zan ji daɗin ta ba. Ba ku shawara ku tafi wajen Annabi Ibrahim. A je wajen Annabi Ibrahim shi ma ya ce a'a, Allah ya yi fushin da bai taɓa irinsa ba, ba zai ƙara irinsa ba. Ina jin tsoron kan na je wajensa a tayan min da wata magana wacce ba zan ji daɗin ta ba. Ba ku shawara ku tafi wajen Annabi Musa, shine Kalimullah, abokin zancen Allah. In an zo wajensa ya ce a'a, yau Allah ya yi fushi bai ƙara irinsa ba, bai taɓa irinsa ba, ba zai ƙara irinsa ba. Ina tsoron na je wajensa a wata magana a taso mun da wata magana wacce ba zan ji daɗin ta ba. Saboda haka ina ba ku shawara ku je wajen Annabi Isa. In an zo wajen Annabi Isa ya ce habawa, kuma kun sani waye zai iya zuwa wajen Allah yau ya magana bayan ya yi fushi bai taɓa irinsa ba, zai ƙara irinsa ba. Na ba ku shawara ku tafi wajen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, shi kadai ne zai iya magana da Allah yau, Allah kuma shi kadai zai saurara, shi ake kira al-maqamul mahmud. To da kan aje wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya kawo ku? Ai mun zo ne neman ceto ya Rasulullah. Yace ai dama ku nake jira, dama ku nake jira, ana laha, ana laha, ana laha, ana laha. Ai wannan ranar da mata wace me kuke so? Gashi gashi gashi. Ya je wajen Allah zai sujada, Allah ya ce tashi, ai ka gama sujada a duniya, me kake so? Sal tu'da, ka tambaya a baka abin da kake so. Wa shifa tushaffa, ka nemi ceton a baka ceton. Wannan ranar duk wanda ya ce ba ruwansa, baya neman taimakon Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a nan duniya, A lahira ma zai kai yadda za a yi taimako, amma babu shi. Allah ya tsare. Saboda haka ƴan uwa jama'ar musulmi, ba za ka gane wannan ba kuma to sai an yi karatu. Wannan abin da na karanta, na taƙaice muku hadisin Bukhari da Muslim ne, hadisin shafa'a al-kubra. Yau na taƙaice shi ne a cikin waɗannan yanzu. Saboda haka wajibi ne, ba za a gano ba sai da ilimi. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ilimi, Allah madaukakin sarki ya amfanar da mu da abin da ya sanar da mu, Allah ya ba mu ikon isar da sako, ko kuma masu isarwa Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya sa ku a cikin faɗin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa ballighu anni walau ayatan, ko isar da wannan saƙon naku aya ɗaya ne. Yana faɗa a wani hadisin, nazar lahu ra'an sami'a maqalati wa wa'aha wa addaha kama sami'aha. Allah ya kyautata rayuwar mutumin da ya ji ainihin wani zance na, kuma ya kiyaye zancen nawa, kuma ya isar da shi kamar yadda ya ji. Addu'a ce ta musamman. Saboda haka ina yi muku fatan Allah ya ƙara ƙarfin wannan ainihin wato shafi naku na Takalmin Shehu Ibrahim Nyass TV. Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara muna lafiya duk lokacin da aka nema mu iya yi, kuma ya ba mu abin da za mu faɗa din. Kamar yadda na faɗa, insha Allah a biyo mu gobe Lahadi ƙarfe 4:30 na Najeriya, ina jin shine 11:30 na Amerika, ina jin ainihin ko 5:30 ne na Egypt nake jin, da sauran dai wajaje. Insha Allah in dai ba wani canji aka samu ba, ina fara wannan sanarwar ma in Allah ya gobe za mu ƙara yin awa 1 da wani abu domin ma yaya soyayya take ne, in Allah ya yarda. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Masha Allah, Masha Allah, Alhamdulillah. One more time, bayan Allah mun ji Al-Sheikh Al-Imam Muhammad Nur Muhammad
Allah mun ji Al-Imam Muhammad Muhammad Arza'i
Arza'i Alkanawi a kasa Kano.
Amina afuwan.
Amina afuwan.
Bawan Allah Hujjatul
Bawan Allah Hujjatul Islam na wannan zamani.
Mun gode.
Mun gode Shehu, mun gode, mun gode, mun gode, mun gode, mun gode, alhamdulillah, alhamdulillah.
Kai mana da mutanen Amerika yan uwa.
Insha Allah sun ji, kuma cikin ikon Allah za mu ganka a America insha Allah. Mun gode Shehu, mun gode, mun gode, mun gode, mun gode. Alhamdulillah, alhamdulillah.